Sangon kuma bai da haƙuri idan aka taka dambe.
Ɓanɓarewa gashi Rabe, barkanka da wannan lokaci.
Eh, gida mun lafiya.
Lafiya, alhamdulillah. A kai tsaye muna tare da kai kuma duniya na jin ka. Kana da dambe da kai da Sangom na Bahagon Alkawoji a wannan gari na Maraban Nyanya a gidan damben Idris Ɓanɓara ranar Ladi. Na san dai kila kana hanya ko?
Muna kan hanya haka ni da yara, tabbas muna kan hanya. Insha Allah yau da za mu shiga damben Allah ya daga mu a tashi.
Masu zafi ka ɗauko yaran?
Allah ya sa da akwai Bagon Adamu, akwai Bagon Ubaidu, akwai Autan Ibola.
To Rabe, kamar yadda ka ji na ce maka kai tsaye duniya na jin ka, dambanka da Sangom na Bahagon Alkawoji an taɓa yi?
Ba taɓa yi ba gaskiya.
Baka san zafin hannunsa ba, shi ma bai san zafin hannunka ba. Haka ne?
Haka ne sosai kuwa.
Haka ne.
So Alasan, kamar irin su Alasan a sai da su a dambe kamar kashe dambe ne. To amma ya zama dole. Saboda in ma din ba a sai da shi ba abin ya ga wani abu. Dan Liti na ɗauke shi dan uwana ne, na ɗauke shi uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda mutum ne wanda na tafi, duk wanda ya ɗauke kai ka har gidan iyalan shi, ya kai ka wurin ma'aifiyar shi, kuka yi zumunci, to ko da faɗa kuka yi sai dai ku yi na neman abinci.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku. A cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Yau muna rana irin ta wato Alhamis ko mu ce Juma'a. Wanda ya daidai da 29 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Ga mu mun sake lalubo Ɓamɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa a daidai lokacin da ake gab da shiga Lahadi, inda a wannan Ladi za mu gaya muku wasan da za a fafata domin ku ji daga bakin Ɓamɓarewa. Wasa ne kamar yadda kuka sani, za a fafata wasa ne tsakanin wato Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu da kuma Sangom na Bahagon Alkawoje na ɓangaren Gurmaɗa. To a daidai wannan lokaci, bayan mun gama tattauna da Ɓamɓara ko kuma muna tsaka da Da kuma yar mage, dambabi ne masu zafi duka na gasa.
Yar mage da shagon Asibi.
Kamar yadda na faɗa muku da farko, Sangom da Rabe Bahagon Ebola, sai kuma yar mage da shagon ɗan Asibi. Duk wannan dambari an taɓa yin sa a nan tsakanin Sangom da shagon ɗan Asibi, inda tsakanin yar mage kai da shagon ɗan Asibi, inda yar mage
Sannan akwai Arma shagon Ramadan.
To akwai Arma shagon Ramadan, shi kuma da waye?
Shi da wato Gurma da ɗan kasa.
To wannan dai bara mu bi abin daki daki. Kamar yadda kuka sani da mun faɗa da farko, damben Sangom na Bahagon Alkawaji na ɓangaren Gurmaɗa da shi da Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren kudu. Sai yar mage shi ma na ɓangaren kudu da kuma shagon ɗan Asibi na ɓangaren Gurmaɗa. Sannan Arma shagon Ramadan na ɓangaren Jamus da kuma ɗan Bahagon wato Gurmaɗa ɗan ƙasa na ɓangaren Gurmaɗa. To za mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuka ji, za mu taɓo shugabannin supporters na wannan harka ta dambe domin mu ji irin alfaharin ko kuma irin wanne shiri suka yi wannan wasa, saboda wasa ne wanda an ɗan daɗe ba a yi shi, musamman dai wasan Rabe da Sangau na Bahagon Alka, za mu iya cewa kamar ba a taɓa yin wannan wasa ba. Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
To, barka da Aliyu Muhammad. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Sarkin yaƙin kuma Dr. Bello Bodejo, sarkin Fulanin Afirka gaba ɗaya. Sarkin yaƙin kuma injiniya AS sannan kuma sarkin yaƙin wada da gwamnan gobe idan Allah ya so yarda. Masoya kallon damben gargajiya da yawa suna kira na yaushe za a fara damben mota na mai girma Wadada, ɗan takarar gwamnan mu na jihar Nasarawa. To dama abin da muke jira primary election, kuma mun yi primary election, alhamdulillah mun ci zaɓe. To kuma tunda mun ci zaɓe, babu wani abin da muke jira yanzu. Muna jiran Allah ya dawo da su daga Saudiya ne mu zo mu fara wannan wasa. In Allah ya da cikin wayannan satuttuka za mu fara wannan wasa na mota, tun daga mota already. Mun gode Allah. Mun kira 'yan dambe kudu da arewa, a wannan sati za a yi damben Sangom da shi da Rabe, kamar yadda muka daɗe muna gaya muku. Allah ya kawo Rabe ya shigo Maraba a yau ɗin nan. Sannan su ma Sangom ɗin suna kan hanya. Sannan akwai damben yar mage baki daɗin goyo. Kowa ya san yar mage da kudu da arewa yana da masoya a Maraban Nyanya, ba don komai ba saboda da'a da biyayyan shi da yake da shi, damben shi da shi da shagon da Asibi. Sannan akwai dambe tsakanin Arma autar Ramadan, wanda muke ganin zai gaji Ramadan, saboda dambe yaron dambe ne wanda yake burge mutane, wanda dambe ne yaron yana sayawa.
Da shi da Gurma da ɗan kasa. Dambe ne wanda damben yana burge mutane kuma 'yan kallo suna son wannan damben. Sannan akwai autan auta, akwai su mai ƙarfin ɗan Aliyu wanda duk kowa ya riga ya hallara a maraban nan, su shagon babba da kudu da arewa, su autan ɗan Bunza, kowa ya zo maraba. In Allah ya so yadda za a sha mamaki wasan da za a yi na goron sallah a wannan sati. Wanda ita maraba tana da wani abu ɗaya, duk ɗan damben da yake mata dambe yau da gobe ita take so. Har yanzu mutane ba su gane ba. Yanzu kaga Shamsu Kane Emi ba wai damben yake ba, amma yanzu a maraba yau in ya zo za ga masoyan shi suna zuwa. To haka dambe take. Saboda haka ina kira 'yan kallo, wannan damben damben goron sallah ne, ai tururuwa zuwa kallon wannan dambe da za a yi wannan sati in masha Allah.
To ɓamɓarewa, bara mu ɗauki damben Rabe Bahagon Ebola, wanda Rabe yanzu yana hanya. Kamar yadda kuka sani kuma da shi Sangwam na Bahagon Ali Kawoje na ɓangaren Gurmaɗa. To na san masu kallon mu za su ce wannan damben an ɓamɓare an taɓa yin wannan damben kuwa?
Gaskiya ba a taɓa yi ba. Sannan damben yana da ƙalubale. Shi Rabe bai da haƙuri, kowa ya san damben Rabe bai da haƙuri. Shi ma Sangon kuma bai da haƙuri idan aka taka dambe.
Ɓamɓarewa gashi Rabe, barkanka da wannan lokaci.
Eh, gida mun lafiya.
Lafiya alhamdulillah. A kai tsaye muna tare da kai kuma duniya na jin ka. Kana da dambe da kai da Sangwam na Bahagon Alkawoji a wannan gari na Maraban Nyanya a gidan damben Idris Ɓamɓara ranar Ladi. Na san dai kila kana hanya ko?
Muna kan hanya haka ni da yara dan ba suna kan hanya. Insha Allah yau da za mu shiga damben Allah ya daga mu a tashi.
Masu zafi ka ɗauko yaran?
Allah ya sa da akwai bagon Adamu, akwai bagon Ubaidu, akwai autan Ebola.
To Rabe, kamar yadda ka ji na ce maka kai tsaye duniya na jin ka, dambanka da Sangwam na Bahagon Alkaji an taɓa yi?
Ba taɓa yi ba gaskiya.
Baka san zafin hannunsa ba, shi ma bai san zafin hannunka ba. Haka ne?
Haka ne sosai kuwa.
To wai wasu mutane suna cewa an taɓa haɗa ku a Kaduna a lokacin da aka zo jihar Nasarawa ta je ta kai yaƙin dambe a jihar Kaduna. Eh, wai an ce da aka haɗa ka sai aka ga ka gudu.
A gudu na je ina ba inda na je, kawai da mun dan samu matsala da ƙungiyar Kaduna ne ke sa ban yi damben ba, amma kowa ya gani ina gidan rana. Kawai da mun dan samu matsala ne da ƙungiyar Kaduna kuma kawai sai Allah ya yi ba yi ba.
To Rabi, a shirye kake wajen wannan dambe tsakaninka da Sangom?
Sosai sosai kuwa, insha tunda ya gama ina kan hanyar zuwa Maraba yanzu haka, insha Allah. Yau sai an shiga dambe da mu Allah ya yarda.
Wani alkawari ko albishir za ka yi wa ɓangaren Kudawa da Jamawa da kuma Gurmaɗa gaba ɗaya, ganin cewa ba ku taɓa damba da su ba?
Kudawa na Najeriya?
Insha Allah ba mu taɓa yi ba, dan da ba taɓa yi ba ne kuma na san mutane na son yi zan shiga damban. To insha Allah zan zo in yi iya bakin yi na sai mu da addu'a kuma za mu iya yin mu in Allah ya yarda, kuma za mu faranta musu inda mun saba faranta musu. To insha Allah za mu zo mu iya bakin yin mu sai mu mu Allah komai.
Sangom yaro ne wanda ake gani yanzu yana da ɗan tashi na ƙarfi. Rabe, akwai wani salo da kake ganin za ka yi wa Sangom gwanin matsayinka na tsohon ɗan dambe?
Ba ma ɗan ka tashi ba ko yana da ƙarfi mai lokaci ne mai yana da mai duniya na yi da shi. Za mu yi mana dan wannan damban ne sai an zo sai an taka za ka gani insha Allah.
Ba za ka faɗi sirrinka ba kenan.
A insha Allah da mutane an taka za su gani, amma dai dan ba ne rabba ko in faɗi ko in faɗi. Turmi ɗaya ce ma insha Allah.
To muna an san da mu kai ma ba mai haƙuri ba ne a harkar dambe.
Abubuwa to insha Allah.
To Allah ya kawo ka lafiya Rabe, da mun taɓo ka ne saboda duniya ta san cewa lalle kana hanya.
Turmi ɗaya ma za Lalle ina hanya, in Allah ya sa da alfarma annabi Muhammad sai an shiga dan da mu yau. In Allah ya sa ya
To Rabe, muna godiya. To ɓanɓarewa ka dai ji, to shikenan to.
Mun kusa shigowa Maraba Allah
To ɓanɓarewa, kana jin da yanda muka taɓo Rabe kai tsaye, wanda duniya ta ji lallai Rabe yana hanya kuma da shi za a fafata wannan dambe ranar Ladi.
Ai na gaya maka dama. Ka san mu duk lokacin da za mu yi magana sai mun yi magana ɗan dambe, sai dai kuma Allah bai yi zuwan shi ba. To amma tun da na tabbatar maka yana hanya, na san yana hanya, kuma Rabe ɗan dambe ne wanda yake da alkawari, wanda kuma yake da da'a da biyayya, wanda za mu iya alfahari da Rabe a Gurmaɗa da kuma su yar mage.
Haka ne.
Duk mutane ne wanda in muka yi alkawari da su har ga Allah suna cika mana alkawari. Wanda na gaya maka shi ma Bahagon yar magen ai da shi da Sola akwai damba da suke yi, wanda kuma shi ma Sola ya je ya shirya a jihar Kano, shi ma kuma wannan Bahagon yar magen ya shirya. Kuma shi damban Sola da Bahagon yar mage dama ai Aminu dan Auta shi ya ba da kuɗi ₦50,000 ya ce a sa musu damban. Eh.
To ka san wannan damban, kamar yadda na gaya maka, damba ne mai ƙalubale, kamar yadda shi kaji da yadda Rabe faɗa da kansa. Ya ce yaro ne mai lokaci, ba ma ɗan lokaci ba, lokaci da kansa ya faɗa. To ɓanɓarewa, kafin mu lalubo shi Sangwam, Ko kuma mu lalubo mai gidansa Alhaji Yahaya Kash Ankari. To za mu ji wanne me ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wajen haɗa wannan wasa na Sangwam da kuma shi Rabe Bahagon Ebola.
Abin da ya sa kwarin gwiwa, saboda wani lokaci muna barin 'yan dambe da yawa su daɗe mutum bai yi dambe ba, za ga kamar ya mutu. Ya mutu ba. Ai ga kamar Garkuwan Cindo, akwai lokacin da gaba ɗaya ma ya bar damben ya koma. Ana ganin cewa Garkuwa ya mutu, mutane da yawa suna surutu Garkuwa ya mutu, ya mutu. Kuma gashi ya dawo damben yana cin nasara.
Haka ne.
So muna da 'yan dambe masu kyau wanda ya kamata mu ɗin nan mu tallafa musu. Idan muka tallafa musu, za mu ɗaga su. Sannan kuma akwai shawarwarin da nake son ba yaran mu ko kuma kannan mu 'yan dambe kudu da arewa, don Allah da Annabi a daina kafe hoton ɗan dambe don ya samu matsala. Yanzu kamar abin da ya faru da Alasan, dambe ne na final wanda aka yi a jihar Katsina. Mu kanmu ba mu ji daɗi ba, supportan kudu da arewa duk ba su ji daɗi ba. To amma in banda zamanin media, hakan ya sha ya faru, ai ya sha ya faru. Akwai lokacin da aka yi damba ma horo horo sai ya taka kan kafan mutum. Akwai wanda ya taka ma ya karye.
Akwai wanda mun ji an ce wasu ma ya sun kakkare kamar irin su yelo dan
To amma da shike babu media, ai kaga abin ba wani abu ba ne ba. Sannan faɗan ɗan dambe da ɗan dambe, dukkan su ƴan uwa ne, da kudu da arewa da gurmaɗa ƴan uwa ne. To amma ƙungiya haɗaɗɗiyar ƙungiya ta kasa, wato kamar shi mai girma Tambol ya zantar da hukunci, kuma dama abin da ya kamata a yi, abubuwan da 'yan damben arewa suka yi, wanda suka yi suka haɗu suka nemi alfarma, alfarman ta yi, sun nemi alfarma kuma gaskiyar magana ta yi. Amma abu ɗaya ne wanda na so a yi, ko ba gaskiya ba ne ba, a samu cikin mu ko mu ƙungiya ko kuma a samu cikin 'yan damben inda gaske suke yi, wa'insu ko mutum biyu ko mutum uku, in dai sulhun ake nema na gaske, su tashi takanas ta kaso a tafi garin su Bagon Alkansila, ko ba gaskiya ba ne ba? Eh, a bashi haƙuri, saboda a yanzu shi ƙara mai makwar jini ne wannan damben.
Amma in bari ana ga ai ba ma tunda har an su ƙungiyoyi sun yi, wato sun yi la'akari da shi wannan abu da ake ganin an masa, kuma har sun fito sun ba da haƙuri, an sa yaran nan shi ma ya ba da haƙuri. A ina ga tunda dan wasa ne, ai ina ga ma sai an je garin su ba.
Eh, a'a, akwai dalilin da zai sa a je har garin su ko da mutum da ya kata da yanzu kamar Autar Dan Munza ko Ali Kanin Bello, don ya je garin su ya bashi haƙuri, an gan su tare, ba wani abu ba ne. Saboda menene? Abin da ya faru da kai gobe yana iya faruwa da dan uwanka. Kuma da bestin kamar dan wasa irin su Alasan, yanzu ka duba duk ƙungiyar damben Najeriya, rashin yin damben Ramadan ya karya tattalin arzikin dambe.
Dambe gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Wato ya kamar yadda ake faɗa shine gishirin dambe.
Yawa, Ramadan gishirin dambe ne a Najeriya. Wanda yanzu baya damben, amma in ya zo gidanka za ka ga akwai bambanci, akwai advantage.
Haka ne.
So Alasan, kamar irin su Alasan, a sai da su a dambe kamar kashe dambe ne. To amma ya zama dole, saboda in ma din ba a sai da shi ba, abin zai dawo faɗa. Saboda gefen Gurmaɗa za su ga cewa su ana ci musu mutunci, ba a ɗauki mataki ba. Gefen su ma Kudawa za su ga cewa ba a kyautata musu ba, haka kuma gefen arewa. To hakan wannan hukuncin da aka yi ya yi daidai. To amma idan sassaucin ake nema da gaske, akwai kafafuwa da ake bi. Akwai lokacin da dan Autar Dan Banza sun taɓa samun matsala da mai gidan damben jihar Kano. Kamar wani abin da mutane suke gani idan suka ga cewa muna chapter da Ɗan Liti, sai su ga wani abu. Ɗan Liti na ɗauke shi ɗan uwana ne, na ɗauke shi uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda mutum ne wanda na tafi, duk wanda ya ɗauke kai ka har gidan iyalan shi, ya kai ka wurin ma'aifiyar shi, kuka yi zumunci, to ko da faɗa kuka yi, sai dai ku yi na neman abinci. Amma wallahi ni uwa ɗaya uba ɗaya na ɗauke shi. Haka kuma na ɗauki Tambuwal, abokina ne. Haka kuma Aminu Nasa, duka na ɗauke su. To amma harka ne na neman abinci.
Kowa muradin sa yake kare.
Kowa muradin shi ne, kuma mu ɗan adam ne. Ɗan adam kuma tara yake, bai cika goma ba.
Haka yake.
Dukan mu kowa yana son kanshi. Kuma wannan son kan da mutum yake so, duk yanda nake son Ɗan Liti na fi son kaina, duk yanda nake son Aminu Nasa na fi son kaina, yanda nake son a Tambol na fi son kaina, haka yanda nake son Ali Zuma na fi son kaina. To haka rayuwa take, dole sai an ringa yi ana mana uzuri, mu ya da juna, amma wallahi dukan mu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma dukkan mu mutane ne wanda idan muka haɗu wuri ɗaya, in ka gan mu zaka sha mamaki.
Haka yake.
So ni a yanzu abin da na ɗauki Ɗan Liti, uwa ɗaya uba ɗaya na ɗauke shi, ba wani abu tsakaninmu da shi, kuma mun yi zumunci da shi wanda ba a tsammani. Duk da mutane gani suke kamar wani saɓani.
An ga ana ta da kana ma tashi takanas ka tafi har Kano ka kai masa ziyara, har da yan dambe, shi ma zai taso ya zo nan ya kawo maka ziyara da yan dambe.
Sun ma taɓa samun matsala da shi da Alin Bata Isanka da Autan Ɗan Manza. Na tashi daga nan zuwa Kano, na je na sasanta su. Saboda idan kana so ka sasanta mutane yau, inda sari aka so a ɗauko mai kyau, ai Alasan yana da ma'aifa, kuma yana da iyayen gida. Akwai wani ɗan kallo wanda na sani kamar Support Authority, wanda yana alheri ma Alasan kowane rana, bai mai alheri ba yana bashi sama da 10,000, 20,000, 30,000, 50,000. Sai a samu babban mutum Ya ɗauki Alhassan a mota ya tafi har gidan yaron nan Bagon Alkansila, a ba su haƙuri. Shi kuma Alhaji ya kashi Ankari, ƙungiyar Gurmaɗa daga ganta, ko da duk wani gefe sun samu matsala, gefen Gurmaɗa ba su samu matsala, saboda uwa ɗaya uba ɗaya suke. Ko ba gaskiya ba ne? Muryan su ɗaya ne. Alhaji ya kashi Ankari shi ma ɗin a bashi haƙuri, ba don komai ba saboda suna jin maganar shi. Kuma shugaba ne, kuma yanda yake ɗaukan dukiyar shi, duk mutumin da zai ɗauki miliyan 2, miliyan 3 ya sa a dambe, ba mutum ba ne wanda za a rena. To amma ni a tsari na, duk wanda yake son Alhassan da ya fito midiya ko ya zagi Alhassan, ko kuma ya ɗauki hoton Alhassan ya manna Ya kafe yana zagi, ko kuma har 'yan mata ma su ɗauki hoton Alhassan su kafe.
Ya kafe. Wannan ma ni wannan ma shi ɓata mun.
Eh, to ai soyayya ne. Don sun mishi haka, harkar midiya ne. Lokacin da babu midiya babu wannan. A rashin midiya babu abin da ba a yi ba a gidan dambe na. Na gaya maka, mu mun daɗe muna harkan, mun daɗe muna harkan, babu abin da ba a yi. Dan dambe ana buge dan dambe ma cikin yan kallo kuma a je a zagaya. Ka gane ko? Amma yanzu harkar midiya ta dawo ta gyara abubuwan, kuma zamani ya soya. Sannan muna so kuma damben ya ci gaba. Yanzu ka duba jiya abin da ya faru a jihar Kano, dambe ne fa an da aka yi a gaban mai martaba sarkin Kano. Yanzu dambe yau za a yi dambe a jihar Katsina a gaban mai martaba sarkin Katsina. Ga turawa, turawa ba daga ƙasar waje fa suna zuwa kallon wannan dambe. Dan Allah dan Annabi, yanzu turawa nawa suka zo nan gidan dambe na wanda suka zo kallon damben? To shin in ba za mu tsaftace abin ba, me amfanin shi?
Sha'awar abin yake sa su ma
Tambuwal, abin da Tambuwal yayi babu abin da za mu gaya mai, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, hukuncin da yayi yayi yayi. To amma yanda yan dambe suka fito da arewa sun nemi sassauci, hakan yayi. Amma in sassaucin suke nema da gaske, ni dai na ba da sata amsa, kuma dama bai kamata in fita in yi magana ba a matsayina na sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Ni ina da concept ɗin da zan ba da, a samu manya-manyan supporter masoya Alhassan na hakika, na tsakani da Allah, ba yaudara ba, su ɗauki Alhassan su zuba mai a mota su tafi har gidan su yaron nan, a samu ma'aifin shi da ma'aifiyar shi, saboda duk duniya ba wanda suka fi su, a ba su haƙuri, ga abin da ya faru jarabawa ce. Duk da dama an ce ya taɓa yi. To amma yau fa Alhassan ba bai isa ya zama yau a ce duk duniya ana son Alhassan, a ce dole kuma sai yayi daidai wa kowa. Bai isa ba, saboda dole ya ringa samun ƙalubale. Sannan kuma yan dambe, Aliyu Muhammad, sai sun koma fa kamar na da idan suna so su zanna lafiya. Horo Sanin gidan ɗan Kande a gefen Jamus kenan, na Dutsen Mari gefen Gurmaɗa, Ali Zuma, duka wa'annan sun san ni, na san su, kuma mun yi zamantakewa da su. Ko ba gaskiya ba ne ba? Duk cikin su babu wanda ban ba kuɗin abinci ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Don Allah don Annabi, ɗan dambe, don darajar Qur'ani, ku tabbatar cewa ku ‘ya'ya ne, yanda aka haife ku haka aka haife mu. Kuna da haƙƙi akan mu, mu ma muna da haƙƙi akan ku. Ku zamanto ku yi koyi da abin da su Horo suka yi.
Haka ne.
Aliyu Muhammad, baka tambaye ni wani koyi ne wanda za su yi.
Wani ai da kana so ka gama ne saboda kan ka numfashi, ka je da bakin ka kusa da abin magana saboda duniya.
Taye na Jafaru Kura, har Taye ya bar dambe, Taye yana dambe gidana. Wallahi ba mu taɓa yin jinga da Taye daga sati 1 ne zuwa 2. Ran da Taye ya gama, in ya gama yin ƙoƙari ya ƙara min kwana 1 ko Eh, kaga a gefen kudu kenan.
Taye na ɓangaren kudu.
Idan ya gama wannan jingan zai ce, "To ɓanɓarewa, yau na gama jingana, rana kaza na zo, rana kaza ka bani kaza, rana kaza zan gama maka jinga, amma zan ƙara maka kwana 1 ko 2 saboda mutunci abin da ka min."
Haka ne.
In ce, "To na gode." Sai ya tafi wani gidan damben. Dama can kafin ya gama ya gama. Na ranar ɗaura auren Sani ba Cutarwa.
Kaga ba cuta babu cutarwa.
Ranar ɗaura auren Sani Bagon ɗan Ali, ranar ne muka fara haɗuwa da Horo. Muka yi magana da Horo, abinda muka yi jinga da shi sati 2 ₦40,000.
A wancan lokacin.
Eh, na ɗauki ₦20,000 na ba Horo. Ya ce, "To ina da sauran jinga na kwana 3 da mutanen Kaduna. Amma in Allah ya kai mu ranar Laraba zan zo Maraba." Laraba tana yi, Horo ya taso ya taho Maraba. Ya zo sanda ya mun sati 2 da kwana 1. Ya kama hanya ya tafi. Sanin gidan ɗan da haka. Su shagon Ahmadin nan duk mun yi wannan abin da su. Amma idan ya waye gari ɗan dambe zai zo ka yi magana da shi sati 2, sati 3, a wata ɗaya. Saboda tsadar rayuwa yanzu ma an kace ka yi jinga da ɗan dambe sati 2 akwai matsala. Ga kuɗin abincin shi, ga kuɗin ɗaki, kai ƙungiyar ma ba za ka fahimci wani abu ba. Wani lokaci ma za ka jinga da mutum.
Mun san samu ne wata ɗaya.
Yawa, har ya gama jingan ma kai baka mai da kuɗin ka ba. Amma saboda harka ne wanda muke so da kuma gudumawa da 'yan kallo suke ba mu. To idan muka yi wannan maganin, to dukkan su wallahi babu wanda zan ce ina bi naira ɗaya. Haka kuma shagon Mada. Shagon Mada har na aka wayi gari duk sati Cinikin da muke, jingar da muke da Shagon Mada duk sati ne. Muka tafi nan, akwai wata kastan na mota nan wurin, na je na saya ma Shagon Mada lokacin Golf, abin da ake sai da direct Belgium Golf, ₦600,000. Duk sati ina ba Shagon Mada ₦100,000. Lokacin kuɗi suna da daraja, saboda in ya zo gidan dambe za a cika, za a karu, saboda Allah ya mai ɗaukaka. Na je har na ba da ₦450,000, kaga saura 150,000 a biya mai mota. Yana neman wata yarinya, yarinya ta ce lalle lalle sai sun bar gari. Ya zo ya same ni, ya ce ya za a yi? Ya ce to duk abin da ka ce. Ya ce kuɗi yake so. Muka je wurin masu motar nan, ya ce ma ya yafe musu 50,000, su bashi 400,000. Suka ba Shagon Mada. Ko yau ko gobe ka kira Shagon Mada, Shagon Mada bai taɓa cuta na naira ɗaya ba, ni ban taɓa cutar shi naira ɗaya ba. To idan 'yan dambe ba su koma haka ba, ka karɓi kuɗin Tambol, ka karɓi kuɗin ɗan Liti, ka karɓi kuɗin Ali Zuma, ka karɓi kuɗi na ni ɓanɓarewa, ka karɓi kuɗin Aminu Nassa, sai ka tafi wani gari ko ka koma wani ƙauye kana dambe, ko ko kuma idan ka karɓi kuɗin mu sai ka tafi Lagos ka je ka lahe, ko kuma ka zo ka fa karɓi kuɗin ɗan Liti sai ka dawo gidana, ka zo ka zanna, kuma in na tambaye ka ba za ka gaya min gaskiya ba.
Ka je ka karɓi kuɗin Aminu Goje.
To wannan abin ya fi zama illa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ka cuci bawa, idan ya ɗaga hannu ya roke ni, zan biya mai buƙata kamar yadda ka san ku tafi ku roƙon ruwan sama in soko da shi.
To ai ɓanɓarewa, duk wannan abun da kake faɗa yawanci da yawa daidai cewa lokaci na hararan mu. Duk wannan abun da kake faɗa, ɓanɓarewa, duka laifin yana gare ku ne. Abin da yasa na ce laifin yana gare ku ne, ai kuna da tsari, kun yi tsari, kun yi meeting, kun yi tsari cewa duk ɗan dambe duk wannan matsalolin za ku magance ta na cuta cuta ɗan dambe, a ce ya karɓi kuɗin nan, ya karɓi kuɗin nan. Da kun bi wannan tsarin, ba sai na karanto abin da kuka tattauna ba, amma kai ka sani, yan kallo sun sani, saboda an saka abin a media. Da kun bi wannan tsarin, da babu yin za a yi ɗan dambe ma har ya zo yana zalunta, yana ya karɓi kuɗin can, ya karɓi kuɗin nan.
Eh, ai yanzu na gaya maka, yanzu za mu yi tsari, kuma zan kira shi Tambola, zai fito, zai mana, zai yi bayani. Duk wani wanda za mu ba kuɗi yanzu, sai duk ɗan damben da zai zo tura mai kuɗin mota za mu yi. In ya zo kana son zama Maraba, za mu kira media su yi hira da kai, kuma mu yi rubutu. Mun yi wannan magana, kuma in Allah da shi Tambola zai fito ya yi hira. Amma ni dama ban so in faɗi wannan magana ba. Amma ni abin da nake so in shaida wa duniya shine idan 'yan dambe za su ɗauki wannan tsarin da Sanin Gidan Ɗan Kande suka yi da Horo da su Shagon Mada da su na Dutsen Mari, za su gama lafiya.
Haka ne.
Amma in dai yawa ya gari ba ka tabbatar cewa mutumin nan kun yi jinga da kai ya biya ka, baka saya ka mai aikin shi ba, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan dambe sun ci gaba da shiga matsala kenan. Sannan media ta yi yawa a gidan wasa, da wanda ɗan dambe ne, ɗan dambe yana media, ɗan kallo yana media, eh, akwai kuma 'yan jarida na gidan dambe. Akwai abin da zai iya faruwa na akasi wanda duk duniya sai ta sani. To fa akwai matsala. Dole mu ma sai mun yi takasansan, mu masu gidajen dambe. Idan ba mu yi takasansan ba, akwai matsala.
Akwai abin da ko 'yan jarida ba su fitar da shi ba, za ga ya fita a gari a banza.
Zai fita a gari. Yanzu kamar damben da aka yi a jihar Katsina, inda lokacin da babu media ne, a lokacin immediately In ma an sani, zai zama to misali hoto ne.
Ba za ma a san an yi ba.
Immediately a wannan lokacin an kama Alasan, sai a je a kulle shi. A nan gidan damben za a je a ce 'yan sanda sun gayyace shi, a je a kulle shi. Washe gari sai a nemo Bago Alkansila. Bago Alkansila, eh, kai ne Alasan yayi wa laifi, ga kuna a police station. Saboda haka me ya haɗa ku? A'a, ni na yi dambe da shi ne, damben gasa ne, na buge shi, shi kuma ya bi ni ya buge ni saboda zuciya. Amma ni wannan abin da ya min na yafe shi. Ko ba ka ba ne ba? Supporter Alhassan za su zo su roke Bago Alkansila, supporter Bago Alkansila za su zo su kara roko shi. Dan dambe da dan dambe idan za su haɗu su yi ido biyu, wallahi duk abin da suka yi minti 10 yayi yawa sun sasa.
Za ga sun yafe wa junansu ba.
Ka gane ko? To da haka muke yi. Ka gane ko? Su Shagon Alabo, duk a kudu babu wanda ya faɗa Shagon Alabo. Duk a kudu babu wanda ya rigima Shagon Alabo. Amma a haka ana yin rigiman lokacin babu media, sai ga an zo an sasanta ma babu wanda ya sani. To yanzu akwai media. Tunda akwai media kuwa, dole mu kungiyoyi da 'yan damben duka sai mun yi takasansan yadda za a yi kuma abin ya ci gaba. Yaya za a yi damben nan ya ci gaba? Dole dukan mu san mutuncin juna, mu kyautata wa yaran nan. Na rantse da zatin Ubangiji, ni ina yin dambe ne don in kyautata ma dan dambe. Duk da wayansu suna kafe mu suna cewa ba mu kyautata musu ko kuma ba mu taɓa kyautata musu ba. Akwai yaran da, akwai wani yaro ma da ya tashi shi yanzu duk duniya babu wanda yake kafewa ya ce shi bai kyautata mai ba, wanda kuma duk duniya sun san mu tare da ni da shi. Kaman shi dan Aliyun Dan Shago, duk wanda ya san dan Aliyun Dan Shago a Maraba, tare ya san mu da ni da shi. Kuma iya gwargwado na kyautata mai iya gwargwado.
To amma ka san ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. Ya rena abin da na mishi, ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan ɗan Aliyu ɗan Shago, kafin ma ya zo dambe muna tare da yayan shi ɗan Aminu, muna tare da su da Mustapha, duka ƴan uwan shi ne. Yau inda zaka tare su su faɗi tsakani da Allah ne, babu wanda na taɓa cuta daga cikin su. To amma ya zo an mai ajo na biyu a Maraba, ya zo ya nemi na uku. Na ce mishi ya haƙuri saboda akwai wasu a bayan shi. Ya ce lalle lalle sai na gaya mai ran da zan mai ajo. Na ce mishi ba a hakan. Ya haƙuri, ya fito midiya ya yi ta surutu, ya yi ta zage-zage. To amma ni abin da na ɗauke shi duka ba wani abu ba ne ba, rayuwa ne. Kuma ɗan Aliyu, kai tunani da ni da kai duka mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ba wai ko haƙuri nake baka ba, ni har yanzu ban ɗauke ka da hushi ba. Wannan abubuwan da kake fitowa ka je ka faɗa a kaina, ba abin da za su ƙara mun, babu abin da za su ƙara maka, kuma ba za su rage ni ba, ba za su ƙare ni ba.
A ina yake fitowa ya sa, a ina yake magana?
Yana fitowa ya sa a TikTok ɗin shi, ko kuma in wani ya yi magana a kaina ya ɗora ya fito ya yi magana. Kaga duk wannan abubuwan mu mun kuskure ne wanda na san cewa in na yi ƙarar shi zan iya sa shi a problem. Amma menene in na yi haka me na yi? Dan Aliyu ƙanina ne, ko kuma zan ce ɗana ne, muna tare da su, muna mutunci tun zamanin su marigayi Autan Bagaye. An wayi gari, na rantse da Allah, Autan Bagaye da ka zage shi gara da ka zage ni gara ka zage shi. Me ka wannan soyayya ne.
Zaman soyayya da aka.
Kuma haka muka tashi da su Shamsu Kanin Emi, su Autan Dan Bunza, duk ana cikin zumunci, kuma zumuncin ne har yanzu ake yi. Kuma kullum da ka gani yanzu, misali yau an yi damben sallah, babu inda aka fara ajo, amma mu mun fara yin ajo. Kuma idan kungiyan dambe bata daina riƙe dan dambe yayi wata 2, wata 3, wata 4 ba, to sai an ci gaba da samun matsala.
Wannan ɓanɓarewa, ka san ba nan ba hurumin ka ba ne, ka san kowa da yanayin tsarin sa.
Bargaji.
Bara ka ji, ka san abin da yasa ba ka san abin da yasa bara in sauka.
Bargaji, Aliyu. Idan ɗan dambe zai daɗe, barka ji mana. Ba wai ni ina faɗa a kaina ba ne.
Bara in sauka tukuna.
Idan dan dambe zai daɗe da kai, to tun yana jin daɗin gari har zai dawo gari ya fita mai a rai, har ku zo ku samu matsala. Ka gane manufa na? Ai ba wai hurumi na ko kuma wani, kowa da inda Allah ya ji shi. Ai na taɓa gaya maka wani abu ɗaya. Dan damben jihar Katsina da ɗan damben jihar Kano da na Sokoto, akwai wanda har ya gama damben shi wallahi bai zo nan ba. Akwai wanda kuma yana Maraban, ko da an ce yau ba a damben Maraba, wallahi bai zuwa wannan guraren. Kowa da inda Allah ya Yawa to Amma ya zamanto cewa zumuncin mu ya ɗore.
Damun kowa da inda yake jin daɗin ma ya dambe.
Zumuncin mu ya ɗore, kuma dukan mu nan, kaman abin da yake faruwa, dukan mu nan masu laifi ne, duk ɗan adam mai laifi ne.
Haka yake.
Ba wanda bai da laifi a duniya. To amma ya zamanto mu masu yafiya ne. Saboda haka kuma muna ƙara roko Allah sa a yi a gama hidiman sallan nan lafiya. Kuma muna fatan shugabanninmu, kamar gwamnoninmu na masu jihohin da ake dambe, jihar Kano, Katsina, Sokoto, nan birnin tarayya Abuja, kamar gida Ali Zuma kenan, da kuma mu nan jihar Nasarawa, gwamnoninmu su tallafa mana, saboda gaskiyar magana muna iya ƙoƙarinmu kuma muna shan wahala.
Domin al'adar ta ci gaba ba.
Saboda al'adar ta ci gaba, kuma muna shan wahala da yaran nan, yara ne suna da yawa kuma matasa ne, kuma muna tare da su 100%. Duk wanda gwamnati ta fito ta ce mana shi take so, wallahi shi za mu yi, saboda mu ba mu da girman kai, kuma mutane ne masu da'a da biyayya, kuma mutane ne wanda suke son zaman lafiya. Kuma muna roƙon Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To a gurguje ɓanɓarewa, lokaci na hararan mu, kusan za mu iya cewa za mu karkare wannan shiri duba da lokaci da muka cinye daidai lokacin nan ma mun wuce lokacin da muka ɗiba. To ɓanɓarewa, za mu iya cewa ranar Ladi dai, kamar yadda muka gaya wa 'yan kallo, wasa ne na kusan wasa guda uku duka masu zafi. Akwai Rabe kamar yadda muka faɗa da farko, da kuma Sangon na Bagon Alkali. Mun nemi Sangon ma a waya, ban sami Sangon ba.
Sai Yar Mage kuma da Shagon Ɗan
Sai Yar Mage da kuma Shagon Ɗan Asibi, sai wannan. To ga muna kan ma wannan, amma wannan dai daga jihar Katsina ne ma. To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar yadda kuka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode.